Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a fitowa ta uku ta wannan shiri namu mai alfarma, Iyali Tubalin Ginin Al'umma. Wannan shine fitowa ta uku tare da ni Abdulkadir Ali Ahmad. A wannan fitowa za mu tattauna tubala da suke haɗuwa su gina shi kansa iyali, wanda mun faɗe su guda huɗu. Akwai tubali na farko shine aure, sai kuma nasaba, sai adoption, sai kuma iyaye ko kuma 'yan zamantakewa. Waɗannan su ne tubalan da in sun haɗu suke gina kowane iyali. Daga cikinsu mafi muhimmanci ga wannan tubala shine tubali na farko, wato aure. Lallai kamar yadda iyali yake tubali na ginin kowace irin al'umma, shi ma aure shine tubali na ginin kowace irin iyali. Kowane irin iyali in dai ana son kafuwarsa, ingantuwarsa da ci gaban wanzuwarsa, wajibi ne a inganta ƙofa ko tubalin da aka gina shi a kai, wato aure. Dukan abin da ya faru a yayin aure ko bayan aure ko kafin aure yana da tasiri a gurin ingantuwar auren ko kuma rushewarsa. Kuma ingantuwar auren ko rushewarsa tana da nasaba ta kai tsaye da ingantuwar al'umma ko kuma rushewarta, tunda shi auren shine tubalin iyali, shi kuma iyalin shine tubalin ginin kowace irin al'umma. Wai menene aure? Aure lallai sanannen abu ne wanda Laraba suke da karin magana cewar duk abin da ya bayyana fili in kai ƙoƙarin bayyana shi za ma ka iya ɓoye shi. Amma dai mu kalle shi a taƙaice. Aure wata haɗuwa ce wanda al'umma da zamantakewarta ta karɓe ta tsakanin mutane biyu mahankalta waɗanda suke mabambanta wani jinsi da suka haɗu da manufa da kuma tunani na gina wata al'umma. Wannan shine aure. Wannan haɗuwar da aka yi ita ce aure. A ciki akwai abubuwa guda biyu muhimmai. Na ɗaya, haɗuwar mutane masu hankali guda biyu, sannan kuma bisa tsari da wannan shari'a da zamantakewar wannan al'ummar ta karɓa. Ashe idan aka haɗu mace da miji a wata irin haɗuwa wanda wannan al'ummar ba ta yarda da wannan tsarin ba, to lallai wannan haɗuwa ba sunanta aure ba. Kuma duk abin da aka haifa sunansa kashin kare wanda baya yin taki. Sannan abu na biyu, aure kala ɗaya ne? A'a, aure akwai kaloli da yawa, amma mafi fitar kaloli na aure shine guda uku. A cikin guda uku, ɗaya ne karɓaɓɓe a gurin al'adunmu da addininmu. Akwai na farko wanda ake ce masa monogamy. Monogamy shine aure da mutum ɗaya zai auri matarsa guda ɗaya at a given time, a lokaci guda ɗaya. Ma'ana bayan rabuwarsu wani zai iya kuma auren wani, amma dai a lokaci ɗaya ba a haɗa guda biyu ba. Wannan aure ne wanda mafiya yawan al'ummatai da suke da'awar ci gaba, wato modernization, sun karɓe shi kuma sun yarda shi ne hanya ta tafi da rayuwarsu. Sannan akwai aure na biyu wanda ake cewa polygamy. Polygamy shi ma wani tsari ne na auratayya wanda mutum zai iya auren abokiyar zama sama da ɗaya at a given time. To wannan shi ne aure da ya daidai da al'adarmu da kuma addininmu. Kamar yadda ya tabbata tun kafin zuwan musulunci, an san al'ummar Laraba da al'ummar Hausa da auren mace sama da ɗaya. Sai dai kash, shi ma wannan polygamy sun raba shi gida biyu, wanda suka ɗau polygamy sannan kuma polyandry. Na biyu wai shi ne wanda mace kuma za ta iya auren maza sama da ɗaya, wanda wannan zai zama wani baƙo a kunnuwan wasu daga cikin masu sauraron mu. Sai dai kash, wani abu ne da ake yin sa a duniya kuma duniya ta karɓe shi a wani ɓangaren, musamman ƙasashen Indiya da wasunsu. To wannan shi ma ya sauka daga al'adunmu kuma ya sauka daga addininmu. Kan haka mun ɗauki ɓangarensa na farko, wato shi ne wanda mutum ɗaya zai iya auren mace sama da biyu, sama da ɗaya, daga biyu ne, uku ne ko kuma huɗu ne, kamar yadda ya zo a cikin littafi mai tsarki lokacin da ake kiyaye haƙƙin mata, sai aka ce idan Allah ya baka riƙo na mace wacce take da aure a tsakaninku, to kada ka aure ta bisa dole, kuma kada ka aure ta don cin dukiyarta. A'a, ka auri biyu ko uku ko huɗu gwargwadon yadda za ka iya kowace adalci, ma'ana kowace ka sa dalilin aurenta daban. Na uku shine wanda ake ta fafatawa a kansa, wanda aka ya sha kutubal, ya sha wahala a hannun addinai da kuma al'adu musamman na Afirka, shine same-sex marriage, wato aure na jinsi, wanda mace ake cewa za ta iya auren mace ko namiji ya auri namiji. Amma idan muka kalle shi, an rushe tubalin da aka gina aure a kansa, wato samar da zuriya ko samar da iyali. Duk da su A al'adar da suke tafiya da wannan aure, sun yadda akwai abin da muka rushe wanda ya karo da addininmu da al'ada, wato adoption, wato hankaka mai da ɗan wani naka. Masu irin wannan auren sun fi dogaro a kan su ɗauki kuma ɗa su ce ya zama ɗansu, su riƙe shi domin ba shi legal right na duk abin da ɗa zai samu. Sai dai kash, a addinin mu an soke wannan. Waɗannan su ne kala ko kuma type na aure wanda a kansu manazarta suke kalla, kuma kowanne daga ciki yana da tasiri a wajen ginuwar irin iyalin da aka yi amfani da wannan auren. Shi yasa muke kira ga manazarta, lallai lokacin da ake kira gurin gina iyali, lallai a mai da hankali a lura auren da kake propagating, me tasirin irin iyalan da zai haifar. Iyalan da kake so a haifar, daga wani irin auren ake samun su? Akwai iyalan da ba daga irin auren da ka yadda da shi ake samarwa ba, kai kuma kana ta propagating su. Abin da za mu karkare da shi shine, shin me tasirin aure gurin ginuwar wani kowace al'umma? Ma biyo mu a fitowa ta gaba domin jin tasirin aure gurin ginuwar iyali, sannan da tasirin iyali gurin ginuwar aure. Lallai duk abin da aka yi a lokacin aure ko bayan aure ko yayin zamantakewa aure zai yi tasiri akan iyali, kuma iyali za su yi tasiri akan wannan al'umma.